سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اجري لنا بهذا المهدر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله. Da safiyar Lahadi 18 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1440, wacce ce daidai da 28 ga watan Oktoba na miladiya 2018. Cikin wannan wata na Safar mun shagalta da karanto tarihi na Maulan Shehu Tijjani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Jiya mun kwana akan takaitaccen tarihin kakan Shehu Tijjani na huɗu, wanda wannan kaka na huɗu, kamar yadda muka karanta a jiya, waliyi ne cikakke mai matsayi, ma'abocin haske mai kyalkyalawa, ma'abocin jazaba da bayyana, ma'abocin gaskiyar soyayya da himma gabatacciya, mai dogaro ga Allah da yarda da Allah, wanda yake ma'abocin hankali tsayayye da ɗabi'a mai girma. An ba da labari cewa yana daga cikin tarihin wannan kaka na Shehu Tijjani na huɗu, ya kasance yana da ɗaki a cikin gidansa, ɗakin da yake shiga halwa don kaɗaituwa, don wato samun kusaci ga Allah. Baya fitowa sai in za shi masallaci, kuma ba wanda ma yake shiga ɗakin saboda ɗaki ne na halwa. Idan ya fito, zai fito masallaci yana lallaɓe fuskarsa gaba ɗaya, baya buɗewa sai ya shiga masallaci wajen ibada. Sannan in zai fito yana rufe fuskarsa, baya buɗe fuskarsa, kuma ba wanda zai gan shi, saboda duk mutumin da ya gan shi to zai makale masa ne, ya dafe masa, ba zai iya rabuwa da shi ba. Idan ko ya rabu da shi, to wannan mutum da ya gan shi zai mutu take. Mun yi magana akan wannan ajiya. Kada wani ya ce to ai an ga sahabbai ma ba ai haka ba, an ga manzo Allah ba ai haka ba. A'a, Shehu Tijjani ya ba da amsa kamar yadda Shehu Ali Harazimi Albarada yake tambayar Shehu radiyallahu ta'ala anhu dangane da irin wannan. Sai ya ce wannan wani irin matsayi ne? Sai Shehu Tijjani ya ce matsayi ne na wilaya, wanda ya kai irin wannan mukami to idan mutane sun gan shi ba sa iya rabuwa da shi. Na kyautata zaton ya kai wannan mukami ne. To shi Aliyu Harazimi Albarada yake cewa to wannan mukamin na iya mafatil kunuzu ne ko na kudubai ne, ko wani zai iya haɗuwa da su a ciki? Sai ya ce wannan hali da ya tsinci kansa a ciki wani mukami ne wanda kudubi ya wuce wannan mukamin. Shi kudubi zai iya shigowa cikin mu'amalar mutane a yi komai da shi. Haka mafatil kunu sun wuce wannan mukami. Mun karanta a jiya, shi wancan kaka na Shehu Tijjani na huɗu ya riski wancan mukami ne na lulluɓe fuskarsa, wanda ya gan shi zai ta'allaki da shi, ba zai rabu da shi ba. Fakana hiya sababu satar waje yi anin nasi, wannan shine dalilin ɓoye fuskarsa daga mutane. Wa hadha sayyidu radiyallahu ta'ala anhu huwa alladhi wa ba da awwala la'ayl mari. Shi wannan kaka na Shehu Tijjani, kamar yadda muka faɗa a jiya, shine farkon wanda ya zo ya zauna a Aini Madi daga barin ainihin ƙasar Saudiya lokacin da aka dinga kashe sharifai ɗin nan, suka tarwatsa suka shiga duniya. To yana kaka na Shehu Tijjani huɗu shine fara zuwa Aini Madi, ya zauna a nan, ya yi gida a nan, har ya auri mace 'yar cikin Aini Madi a wata ƙabila ta Tijanatu, wanda ake danganta su kakannin Shehu Tijjani ɗin daga kan wannan kakansa na uku da kakansa na biyu da babansa ake kiransu Tijjanawa a Tijjaniyin, saboda wato kakarsu ɗin can ta huɗu wanda kakansu na huɗu ya aura ita ce ‘yar ƙabilar Tijanatu. Saboda haka aka danganta su ga dangane na waccan kaka mace a hawalu kenan. Walaysa lahum nasabun li ahli Aini Madi, amma su iyaye na Shehu Tijjani da kakanni ɓangaren silsila ta maza ba su da dangantaka da mutanen Aini Madi. Su asalinsu daga gidan Sayyidina Rasulullahi suke, jini ne na manzan Allah. Sai dai Wannan alkunya ta yi shura a gare su saboda sarukuntakarsu. Wannan kenan shine karatun jiya, ɗarafi daga ciki. Wa amma nasabuhu radiyallahu ta'ala anhu, amma dangantaka Shehu Tijani, Allah ya kare da gare shi, wa huwa sharifun muhaqqaqun, shi sharifi ne abin tabbatarwa, sharifi ne tammi, jinin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, Shehu Tijani. Saboda haka kuwa to kyansa an saba wa Allah, an saba wa manzon Allah. Domin kowane musulmi gaba ɗaya, duk wani mai la ilaha illallah, yana ɗariƙa baya ɗariƙa, ɗariƙa Tijaniya yake ba ita yake ba, san Shehu Tijani wajibi ne a kansa da nassin Allah: qul ma as'alukum alayhi min ajrin illa al-mawaddata fil qurba. Ka gaya wa duniya, ya Rasulullahi, bana tambaye kula dan komai sai soyayya kadai ga na jikina, na jikina. To Shehu Tijani na jikin manzo Allah ne. Saboda haka muna gode wa Allah da bai jefa mu cikin ƙin sharifai ba. Allah ya ƙara mana ƙaunarsu. Wa yarfa'u nasabuhu ila Maulana Muhammad al-Mulaqab bin Nafs Zakiyya. Idan an biyo silsila, dangantaka Shehu Tijani tana haɗuwa da sharifin nan wanda ake kiransa Muhammad, wanda ake masa lakabi da Nafs Zakiyya, dan Maulana Hassan al-Musanna, wato dan tattaɓa kunnen manzan Allah. Shi Muhammadu Nafsu Zakiya ɗan tattaɓa kunnen manzan Allah, shi kuma shi ne Muhammadu Hassan al-Musanna, tattaɓa kunnen annabi. Shi kuma ɗan jikan annabi ne, Hassan Sabidi bin Maulana Ali radiyallahu anhu, ɗan Maulan Musa na Aliyu karamallahu wajahu. Allah ya ƙara ya gare su. Mutum da kwaɗan Sayyidina Aliyu ne, to ɗan Fadima ne. Shine abin da yake faɗa. Wa nasabuhu radiyallahu anhu mazkurun fi rasamihim. Su ahlul baiti masu silsila irin wannan, har yanzu silsilar sa a rubuce take. Balarabe sharifi zai gaya ma silsilarsa, shi ɗan wane ne, jikan wane, jikan wane, jikan wane, jikan wane, har ya haɗe ga sayyidina Rasulullahi. To ballantana a lokacin Shehu Tijjani silsilar ma ba ta tsawo ba da yawa, duk daman a rubuce suke, su suna rubuta silsilarsu, ba irinmu ne ga magari ba, wanda ka tambayi mutum ka ce kai ya sunan babanka, zai ce eh babana wane. Shi ya sunan babansa? Eh ai babansa wane, baban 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 ka fa. Sai yana tambayo. Haka muke yi. Su Larabawa masu silsila yin wani kuma haka ya cancanta. Mutum yana da wannan silsila mai tsada ya bari ta ɓace? In ga mutum ya bari silsila ta ɓace, wataƙila wata tsohon sarkin barayi ko sarkin yan caca, wannan ba zai kai hiru ba. In kana faɗa silsila babana kaza, kakana kaza kaza, in ka tarar da wani babban mai barna ba zai kai shiru ba, a ce ya kai shiru, ya ce to Allah ya gafarta musu, sai a wuce gurin. To su Larabawa rubuta zai suke, yana daga cikin rubutunsu a rubuce inda awa ilayhim, tun daga na farkonsu kowanne ya rubuta yake, ni ne dan wane jikan wane. Shi ma wannan ɗa in aka haife shi sai zamana an ba shi wannan silsila sai ya rubuta. Falam yaltafit sayyiduna lidhalika, amma duk da haka wallahi Shehu Tijani bai taɓa ta da jijiyar wuya ko ta da kai ko ta da karan hancin cewa shi sharifi ne, jinin annabi ne, dangantakan nan ta ishe shi, bari ya ta alfahari da ita. Bai taɓa faɗa ba. Shehu Tijani ɓoye ta yake, ga ya ga salsalar ya san shi jinin annabi Muhammadu ne, amma bai taɓa gaya koya ba. Ba ma san ka danganta shi ka ce ahalan wa sahalan, ba irin yanzu ba wanda ma zai labta kansa shariftaka ta ƙarya. Baban zai ce a ina aka samu, uwarsa ta ce a ina aka samu, a ƙarya. In dai mutum ya sa kansa suna sharifi a yanzu da ake neman kuɗi da ita, ake da'awa da ita, ake fakiya da ita a zagi bayin Allah, ko saboda a sami girma a gurin taro a ce ga sharuwa ne, ga sharuwa ne. Eh, ayin kaje ba ya ce sharu, to akwai fa magana a nan. Wani sharifin shi da kansa shi ya san ƙarya yake, ko da dai mu ba a ce da mu mu dubi sharifi mu ce wane ƙarya kake kai ba sharifi ne. In ƙarya yau manzo Allah ya je laifin ƙaryan mata ya san masa. To Shehu Tijani sharifi ta mi ɓoye ta yake, Baya nunawa, sharifan ba sa nuna, amma yanzu gayya kowa zai ce shi sharifi ne saboda ɗan neman a girmama da izza. To Allah ya kiyaye mu. Saboda aka Shehu Tijjani yana ɓoye ta, shine falam yaltafit sayyiduna lizalika lima huwa alayhi min al jiddi wal ijtihadi. Shi abin da ya da shi ƙoƙari da dagewa kawai. Abin da Shehu Tijjani ya da shi ba maganar nasaba ba, aje ta, me yayi a Allah, me yayi a manzan Allah, me ya taimaka al'umman manzan Allah, sai ya ajiye shariftakar. Ba fa ta bar jikinsa ba ne, baya bayyana ta. Ina fata bai ji wannan. Kuma haka ya kamata da sharifan da ba sharifan ba, me ake nema? Aiki, musamman a irin wannan lokaci na yanzu. Ba wai a kima rawani ko a kima alkyabba ko a kima babban riga ko a kima kaza a kima kaza, ba shine abin nema ba. Babban abin nema aiki a cikin tafiyan nan, wanda ake nema kenan. Allah ya ba mu juriya da dagewa aiki. Haka Shehu Tijani walam yaktafi bima huwa mazkurun min al-aba'i wal ajdadi. Bai tsaya ya ce ai mu an yi mana komai ba, ai kakanmu ya yi mana komai, kakanmu ya roƙa mana. Ba haka wasu shariban suke faɗa ba, kakansu ya yi musu komai. A Shehu Tijani bai kula da wannan ba, ya ji daɗi war rusumi, bai kula da wannan rubutu ba, wa akhbar al-ayani wal ahadi, da kuma labarai na ainihi da kuma ɗaiɗaikun labarai, duk bai dogara da su ba Shehu Tijani. Hatta sa'ala sayyidal wujudi wa alama shuhudi, har sai da ya ga annabi karara, sai da ya ga annabi gaba da gaba, sai ya tambaye shi, ya Rasulullahi, ana cewa ni jininka ne, ana cewa ni jininka ne, haka abin yake ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fi kulli nafsin mashhudun, wanda yake a kowace nafsu yana ganinta, mashhudi ne akan kowace nafsu sai da wujudi. Bari ma huwa ainuha huwa ruhuha. Ya tambaye shi akan haka, mai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa da ya tambaye shi an nasabihi wa hal huwa min al-aba min al-abana'i wala auladi wa min al-ali wala ahfadi. Wanda Shehu Tijani ya tambayi manzo Allah, shin ya Rasulullahi, ina daga cikin ƴaƴaye na maza da ƴaƴaye na mata, ina daga cikin alibaituka, ina daga cikin jikokinka? Fa ajabahu sallallahu alaihi wasallama bi qawli, sai manzo Allah ya ansa Shehu Tijani, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan. Wallahi kai ɗana ne na gaske, kai ɗana ne na gaske, kai ɗana ne, silsilar ka da ni ta haɗu. Haka manzo Allah ya gaya masa. Karraraha sallallahu alaihi wasallama salasan, manzo Allah sai da maimaita masa uku. Wa qala lahu sallallahu alaihi wasallama nasabuka ila al-Hasan bin Ali sayyid, ila al-Hasan bin Ali sayyid. Dangantakar ka ga Sasan dan Aliyu ingantacciya ce, babu kauce a cikin ta. To haka manzo Allah ya gashi Tijani. Kaga irin waɗannan littafai dama idan ba na 'yan cikin gida ba ne, da ka ɗauka tun anan za ka rufe, tun daga nan an zo wasa lamo kitabi, dan mutum ba zai iya gaban yi wannan. Yawa, wataƙila yana da su kin sharifai ko kin waliye ko kin jin maganar cewa annabi ya faɗi kaza. Wa hadha su'alu min sayyidina sho alai Harazimi Barada, ba fa na Hausawa ba fa. Yawa, to ai gara a dinga mutane bayani. Yawa, shi tun Shehu Tijani yana da rai ma yau fati. Shi ko Shehu Tijani yau da haihuwarsa ma yau shekara 290. Shi ko wancan ai kana nan ma yana nan. Na Hausawa tare da darajarsa, albarkar sunan ya ci. Shi Shehu Tijani yana da Aliyu, kaga yana da Aliyu Harazimi, yana da Aliyu Tamasini. Na'am. Wa hadha su'al min sayyidina radiyallahu anhu li sayyidil wujudi. Shehu Tijani ya tambayi shugaban kaunu ya ƙazatan nama naman a fili, ba a bacci ba, a faɗake ba a bacci ba. Wa basharahu sallallahu alaihi wasallama bi umurin izamin jisamin sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bai wa Shehu Tijani labari da al'amura masu girma, masu daraja, Ya wa sharafin, ya bashi labarin girma, wa ƙaramin da karamci, wa majidin da girma, wa azumin da girma dai. Wa amma ashiratu al aqrabuna, amma dangin Shehu Tijani na kusa, kaman wanda suka haɗa 'yan uwansa shaƙiƙai ko li abbai, su wane ne 'yan uwan Shehu Tijani, shaƙiƙansa ko li abbansa, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya? Waɗannan 'yan uwantaka Shehu Tijani za mu ji ta, amma sai gobe in Allah yadda. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Har kuma ta maulidin Shehu Tijani muke na safar. Eh, ai muna ƙaruwa, muna samun madadi. Allah ya mana dan albarkar Shehu Tijani, dan albarkar manzo Allah. Allah ya bar mu cikin almajiran Shehu Ibrahim na gaskiya, ba na da'awa ba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.